Mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ya al'ummar musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, buwaye gagara misali. To a 'yan kwanakin nan, kamar kwana 3 dai da ta wuce zan ce, an samu wani bawan Allah wadda ya ɗauko wata magana, ya ce kuma a Bukhari take, ya fassara ta da son zuciyarsa. Abin da yake a Buharin ba haka ya fassara ba, kuma amma a hakan yake cewa mu muke fassara hadisin da son zuciyarmu. To da haka yanzu ba da ɓata lokaci ba, za a sa muryar shi ya faɗa, a ji abin da ya faɗa, mu kuma mu faɗi haƙiƙanin gaskiyar lamari akan wannan magana da ya yi. Shi isa ma aka saka ma sunan wannan majalisi Tufka da Warwarar Maganar Abu Huraira. Kuma alkamalu lillahi, karatu akwai shi a littafi Buharin nan gidan kowa akwai. Za mu karanta hadisin nan na Aba Huraira, za mu fassara shi yanda ya zo. Wanda duk yake ganin mun yi canji ko ƙari ko daɗi ko lanƙwasa magana, to yana da damar da zai ƙalubalance mu. Amma wannan malami ya yi son zuciya, ya fassara hadisi yanda ya ga dama, kuma ba don komai ba saboda wannan hadisi ya taɓa janibin manzan Allah. Wannan hadisi ba iya manzan Allah ba, hatta wato Annabi Ayub shi ma ya taɓa shi, domin ƙasƙasci ne a jingina wa annabin Allah wannan magana. Sannan kuma bugu da ƙari, abin da ya fi muni a ce kuma daga bakin Muhammadu Rasulullahi ta fito. Daga wannan hadisai abu mu yadda da su ba. Kuma shi da bakinsa, shi Aba Hurairan za ku ji da bakinsa zai ce yakan faɗi magana ba tare da annabi ne ya faɗa ba, kuma ya ce annabi ne ya faɗa. Da haka insha Allah a gurguje a danna shi mu ji abin da ya faɗa. Idan aka sa shi sannan sai mu biyo da karatu a taƙaice insha Allah. Bismillah.
Hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Annabi Ayyub alaihi salam yana wanka babu tufafi a jikinsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da ainihin fari na azur na zinari, jaradan min zahab, fari na zinari. Faja'ala yahtasi fi sawbe, ya riƙa iba yana zubawa a cikin taguwarsa ko tufafinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Ayyub, alam aghnika an hadha, alam aghnika an hadha, wa ama aghnaytuka an hadha? Ce ya Ayyuba, ban wadatar da kai daga wannan ba? Annabi Ayyub ya ce, bala wa izzatika la astaghni an barakatik. Ce na rantse da izzarka, la ghina li an barakatik, ba zan iya wadatuwa ga barin albarkarka ba. A wannan hadisi akwai wasu waɗanda suke sukan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu dan ya ruwaito wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Suke gaya masa baƙaƙen maganganu, suna zagin sa, suna tuhumar sa da yi wa annabi ƙarya da cin mutuncin annabin Allah da cin mutuncin Annabi Ayyuba. Kuma waɗanda suke irin wannan tuhumce-tuhumce, tuhuma ce da ba wai ta tsaya kan Abu Huraira kaɗai ba. Kusan dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suka ruwaito hadisan da suka saba wa son zuciyarsu, to sun zarge su, sun tuhume su, sun kuma gaya musu baƙaƙen maganganu, sun ci zarafinsu, sun ci mutuncinsu, sun fassara hadisan kuma yadda zuciyarsu take so. A sukan Abu Huraira saboda wannan hadisi
ya yi zama haka. To al'umma, an ji dai abin da wannan bawan Allah yake faɗi cewa ya kawo wannan hadisi na cikin Buhari, wadda kuma za mu karanta hadisin insha Allah. Ya yi magana cewa akwai wasu masu sukan Abu Huraira, kuma ya ce ana zaginsa.
Ana tuhumarsa da yi wa annabi ƙarya. To da haka wannan hadisi da ya karanto, duk dai maganganun nan akwai su a wayoyinku. To amma insha Allah kafin mu karanta hadisin za mu ji daga bakin Aba Huraira ɗin, mu ji shin duk abin da ya faɗa ya ce annabi ya faɗa kwabo da kwabo hakan ne, ko ku a'a yakan ƙirƙiri nasa ya faɗa ba tare da annabin ya faɗa ba. To shine insha Allahu yanzu za mu wato duba wajen kenan domin mu gani insha Allahu. Za mu buɗe Kitabul Bukhari hadisi na 5355 mu ji abin da Aba Huraira yake faɗa insha Allah. Idan aka buɗe Kitabul Bukhari babi na biyu, babu wujubin nafaqati alal ahli wal iyal, anan maganar ta zo. Wannan hadisi da zamu karanta, Abu Huraira ne ya faɗi wannan hadisi. Sahabbai ƴan uwansa a wajen suka ce, kai Abu Huraira, an yi wannan maganar ko annabin ne ko ya faɗa? Ƙarara ya ce wallahi ba daga annabi ba ne, ya ce daga jakata na ɗauko hadisi. Ya tabbatar da cewa ba annabi ne ya faɗa ba, amma kuma ya ce daga annabi ya ji. Kaga tuka da warwara ta tabbata. Ya ce ya ji daga annabi, annabi shi ya gaya masa. Sahabbai ƴan uwansa sun titsiye shi, ya ga kuma ba yi da mafita, ya ce wallahi ba daga annabi ba ne, daga jakarsa ne shi Abu Hurairah a kankin kansa. Da haka me aibin malamai da idan suka kunna nutso cikin binciken tantance hadisinsa don a tabbatar da wato bambancin tsaba da tsakuwa, a bambance wannan zinariya ce wannan kuma ƙasa ce, me laifi a wannan? To a gurguje dai hadisi na 5355, haddathana Umar ibn Hafsin, haddathana Abi, yace haddathana al-A'mash, haddathana Abu Salihin qal haddathani Abu Hurairata qala, Abu Hurairah yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kun ji kalmar, yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalus sadaqati ma taraka ginan wal yadul ulya khairun min al yadis sufla wabda biman ta'ul taqulu al mar'atu imma an tud'imani wa imma an tudalliqani wa yaqulu al abdu ad'imni wasta'milni wa yaqulu al ibnu ad'imni ila man tad'uni. Faqalu, sai sahabbai suka ce ya Aba Hurairata, ya kai Aba Huraira, sami'ita haza min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shin daga annabinku ka ji wannan? Ka ji daga annabi wannan maganar? Qala, Aba Huraira yace la, yace kwata kwata ban ji daga annabi ba, magana ta gaskiya ba daga annabi na ji ba. La haza min kisi Abi Huraira, ta wannan daga jakar Aba Huraira ne. To dan Allah dan annabi al'ummar manzan Allah, ta ya za a yi mutumin da yake faɗar irin wannan cewa zai iya yin magana idan gana wa annabi kuma a titsiye shi ya yi rubos ya ce ba daga annabi ba ne a gu ɗaya? Yanzu an yi wa malamai adalci idan ba a ba da ƙofar bincike don a tabbatar da gaskiyar lamari ba. Ya kamata malamai su cire son zuciya, malamai su cire wato abin nan na me ake cewa hamayya, su sa Allah a rayuwarsu. Shi ba sunan kyauta ce daga Allah. Duk da na ji wani malami yana batun cewa wai ai an gama bahasi, wai yanzu wanda wai ka zo kana wani bahasi ka ce wai ka gano wani abu wai duk an gama kaji, wai an gama bahasi. Ina aka gama bahasi? Ai yanzu ne ma ake kan bahasi. Ai bahasi ma tukunna. Ƙwarai ma kuwa, ai bahasi ma ba a ma fara bahasi ba. Kai wani bahasin ma sai ranar alkiyama. Da haka mai cewa wai an gama bahasi, duk wanda kuka ji ce wai an gama bahasi, wannan daƙiƙi ne, bai san me yake yi ba. Ba zai iya bane yasa yake cewa an gama bahasi. Ta yaya zaka ai Allah ce ya fa'alu ma ya sha'u da siga ta fi'ili mudari'i. Ta yaya zaka tsuki abin kawai ka ce an gama, ka ce ana yi kuma za a ci gaba da yi? Kai wallahi akwai bahasin da billahi azim sai an je kiyama Allah shi zai wannan bahasin. Saboda haka ƙofar bahasi a buɗe take ga duk wanda Allah ya hore mar zai iya yi, amma ka taƙaice akan wasu, wannan jahilci ne, wannan kuma rashin adalci ne. Da haka to ga wannan hadisi, Abu Hurairah ya ce Haza min kisi Abi Hurairata, wannan magana daga jakar Aba Huraira take, ba daga annabi ba ne. Naka dole a bar masu ido da kwalli su duba hadisan Aba Huraira da ire-iren su irin su Anas dan Malik, a tantance tsaba da tsakuwa domin a game da Allah lafiya. Kuma mu a wajen wannan ba shine sukan sabon manzon Allah ba, wannan shine ƙauna ga sahabban manzon Allah. Faɗar gaskiya shine ka nuna kana ƙaunar manzon Allah, kana ƙaunar sahabban manzon Allah. To shi sa na ɗan yi mana turke da wannan hadisin kafin kuma sai mu sake faɗawa sauran maganganun da ya faɗa, kuma mu fito da wancan hadisi na Sayyidina Ayyuba domin a tabbatar da wato lamarin gaskiya. To da farko dai a gurguje, shi wannan malami da farko ya ce wai akwai wasu masu sukan Abu Huraira. To abin da muke so da shi shine ya zo ya gaya mana sukan wani irin suka muka yi Abu Huraira. Idan karanta wannan hadisin na cikin Buhari shine sukan, to ashe masu sukan suna da yawa. A sahun farko shi Buharin, in dai faɗar wannan hadisi da cewa Abu Huraira ya ce wannan abu ba daga annabi na ji ba, kuma gashi a farko ya ce ƙala Rasulullahi, nan kuma ya ce a'a haza min kis Abi Huraira. To in dai wannan shine zagin sabi, to shi kansa wato Buharin shi ya fara, sai kuma wanda suka ruwaita daga wajensa da kuma masu karantarwa, kuma har izuwa yanzu duk wanda zai buɗe karanta yanda gaskiyar take, to shi ma ya zagi Abu Huraira, sai dai in wannan ne zagin. Sannan kuma yawa ya ce sai dai in shine sukan, sai kuma maganar zagi duka ɗaya ne. Sai ce kuma wai ana tuhumar sa da yi wa annabi ƙarya. A shi da kansa ya faɗa ya yi wa annabi ƙarya. Wannan ba ƙarya aka yi wa annabi ba, annabi ya faɗa. In ya faɗa a ina ya faɗa? Shi dai Abu Huraira ya ce la, ba daga annabi ba ne, daga jakarsa ne. Idan ka ce lalle annabi ya faɗa, to sai ka faɗi ta ina annabin ya faɗa. Marwaicin da shi da bakinsa ya ce a'a ba daga annabi ba ne. Saboda haka yawwa, saboda haka tuhumar ƙaryar, in ma an tuhume shi da ƙarya, to shi ya fara, shi ne ya tuhumi kansa da kansa kuma ya tabbatar da wannan. Sannan yake cewa ana tuhumar yawa, sannan ana tuhumarsa da cin mutuncin manzon Allah da kuma annabi da annabi Ayuba. To za mu zo magana annabi Ayuba. Yace kuma kusan dukkanin sahabban annabi waɗanda suka ruwaito hadisan da suka saba son zuciyarsu, wai sun zarge su, suna gaya musu baƙaƙen maganganu, sun ci zarafinsu. To yanzu za in Allah da ga dai wannan hadisi guda ɗaya mun karanto, kuma za mu karanto sauran hadisan, za mu ji suwaye suke lankwasa hadisi, suwaye suke karanta hadisai da son zuciyarsu. Maulana Amirul Wa'izina ne, sarkin yaƙin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan karnin, ko ku a'a malaman da suke gaba da shi, suke hasada da shi, suke juya masa magana. To shi ma za mu ji wannan kenan. Yace wai an fassara hadisan yadda wato yanda san rai da san zuciya suke. To Allah, ai Allah ba a zalimin kowa ba ne. Za mu ɗauko hadisin za mu fassara, kuma za ku ji shi ya fassara nasa. Yace wai kai ka ce Allah ya haramta cewa idan mutum zai yi wanka a cikin wani gu wanda daga shi sai shi, wai kai ka ce an haramta masa ya tuɓe kayansa, wato yayi tsirara zigidir kenan. Maganar hadisin Annabi Shu'aib kenan, Annabi Ayuba, ya salam, astaghfirullah, Annabi Ayuba. To a nan shi yanda ya fassara, ku kunna za ku ji cewa yayi wai kai ka ce ya haramta cewa idan mutum zai yi wanka a cikin wani gu wanda daga shi sai shi, to za ku ji a hadisin ƙarya yake yi. Shi hadisi ba a hadisin ma, a ƙaryar ma da suka yi ba ce suka ce daga shi sai shi a bayan gida ba, amma shi mai magana ce ya ce wai Annabi Ayuban wai kamar bayan gida ita fi daga shi sai shi ba mai kallonsa, sannan ya tuɓe ya tsirara, sannan ya wankan. To ƙarya yake yi. Buhari yanda ya ruwaito cewa ya yi a baina, ya ce a gaban mutane wai Annabi Ayuba ya tuɓe ya yi wankan, kuma ana gani fari suka zo daga sama, sannan ya dinga kwasa yana iba. Za ku ji alafin hadisin yanda yake kenan. Wannan kenan shine yake tuhumar mu wai akwai wata aya, akwai inda aka haramta wannan cewa mutum ya tuɓe ya yi wanka tsirara a inda daga shi sai shi. Kaga yayi kiɗarsa, yayi ruwansa, yayi rawarsa. Ya ga hadisi yanda yake, amma ya fassara da son zuciyarsa. To mu kuma nan sai mu ce to akwai aya ta Alƙur'ani ko da guda ɗaya daga Bakara zuwa Nasi inda ta ce ya halatta Annabi Ayuba ya yi wanka tsirara Bainal mala'i, a cikin al'umma, tunda haka hadisin Buhari ya faɗa, ya tuɓe tsirara kuma yayi a tsakanin mutane ana kallonsa, dan abin da hadisin ya faɗa kenan. Shi da ya ce wai daga shi sai shi, wannan ƙirƙira ya juya fassararsa da son zuciyarsa. Amma Yawwa, tunda bai kawo lafazin ba, ɓoye musu lafazin yayi.
Kasa kawo lafazin.
Da haka mu yanzu kuma gashi insha Allahu za mu kawo lafazin hadisin, sai mu ga wane ne ya fassara hadisin tsakaninsa da Allah. Allah ka datar da mu.
Amin.
Jama'a, mu je wakilin malam. Lamba nawa za mu duba?
A duba hadisi na Hadisi na 279. Buhari, hadisi na 279.
Na 200 Masha Allah.
Da 79. Buhari, hadisi na 279. An ga wajen?
An gani.
Kun ga hadisin?
An ga gurin.
To, ya zo a cikin Buhari,
Na'am.
babi na 20.
Na'am.
Babu manigita sal uryanan. Za ku ji shi kansa Buharin ya yi tuka da walwala.
Haka yake.
Ka ji sunan babin, wai babu manigita sal uryanan wahadahu, babin da zai bayanin wanda zai wanka tsirara shi kaɗai, fil khalwati, a cikin halwa.
Na'am.
Ma'ana halwa shi kaɗai kenan.
Na'am.
To kun ji lafazin a nan a wannan sunan babin, fil khalwati. Inda an ce halwa ba kai kaɗai ba.
Na'am.
To za ku ji. Amma sai ya ce wai wa man tasattara fattasatturu afdalu. Amma wai wanda zai iya ɓuya, to wai ɓuyan shine yafi masa. To in dai halwa ɓuya ne, ta ya za a ce kuma wa man tasattara? Kaga daga nan an fara jefa shakku, an fara wani algus. To algus ɗin zai daɗa fitowa. In dai a cikin halwa ne, to ba maganar kuma man tasattara ba za ta zo ba. In dai a halwa ne, daga kai sai Allah sai kai, to me amfana ce kuma wa man tasattara?
Da gaske.
Dama ba sitir me halwal ba shine sitirar ba? Ka sitirce kanka, ba mai kallon ka, ka shiga halwa. To sai ya ce wai wa man tasattara, ai wanda ya shiga sitira ya buya, fatasatturu afdalu, to wannan sitira ita tafi masa kenan daga halwa. To me marabar kalwa da sitira anan? To za mu ji yadda karatun yake. Yace wa qala Bahazu, Bahazu ya faɗa daga babansa, daga kakansa, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Annabi. Sai shi kuma yace Allahu ahaqu an yustaha, ko ku Allahu ahaqu an yustahiya minhu minan nasi. Allah shi yafi cancanta a ji kunya daga gare shi gaburan mutane. To kaga tunda an ce Allah ya fi cancanta a ji kunya, kenan maganar wanka tsirara akwai matsala. Ko da kaddara ma a bayan gidan ne, kaddara a bayan gidan ne, to ko a bayan gidan ne, Allah ya kamata ka ji kunyarsa kar kai tsirara, bare kuma a cikin jama'a. Hadisi na 278. Haddathana Ishaq ibn Nasr qala haddathana Abdur Razzaqi an Ma'amarin an Hammamin bini bin wane bin Munayyata, haka ne ko? Bin Munayyati, an Abi Hurairata. Kaji mai hadisin daga Aba Huraira, yace anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wai zamu ce qala, wai Annabi ya ce kanat banu Isra'ila yagtasiluna uryanan. Wannan hadisin zamu ji tukunna kafin na Annabi Ayub, wannan na Annabi Musa ne. Wai su banu Isra'ila sun kasance suna yin wanka uryanan, uratan, wato tsirara kenan. A yanzuru ba'dhum ila ba'din, bai rushe waccan magana ta farko ba?
Ya rushe.
Shashin su yana me? To ina maganar sutura, ina maganar halwa? An ce a halwa, an ce fa a halwa fa, amma kuma yanzu an ce wai yanzuru ba'dhum ila ba'din, shashin su yana kallon shashi. A wai babi fa da ake ce mana wanda ya wanka ko zai yi wanka yayi ya shiga kalwa inda ba za a gan shi ba. Amma shi kuma Abu Hurairah yana cewa wato yanzuru ba'dhum ila ba'din, Shashin su yana kallo izuwa shashi. To nan bari mu karanta wannan hadisin, da na so in fara karanta mana na 279 tunda shine muhallin shahid din, amma ba matsala, bari mu karanta na Annabi Musa din. To shikenan sai suka ce wa kana Musa yagtasilu wahadahu, amma shi Annabi Musa baya irin wannan, shi kuma shi kaɗai yake yin wankansa. Faqalu, to da suka ga wai Annabi Musa yana wanka shi kaɗai, sai suka ce wallahi ma yamna'u Musa an yagtasila ma'ana illa annahu adarun. Suka ce wallahi ba abin da ya hana Musa yayi wanka tare da mu face sai dan yana da ƙaba ne. Ƙaba shine kayan maza, wannan gaba da yake kumbura, ai an gane yara. To sai suka ce wannan dalili kenan. Shikenan wai fa zahaba marratan yagtasilu, a wata rana wani lokaci sai shi Annabi Musa ya tafi zai wanka, wai fa wada asaubahu ala hajarin, wai sai ajiye tufarsa akan wani dutse. Shikenan fa farral hajaru bi thawbihi, wai sai dutsen ya gudu da wannan wato tufar tasa. Wai fa kharaja Musa, sai Annabi Musa wai ya fito fi atharihi, a gurbin dutsen, wai yana bin dutsen, wai kula ya cewa thawbi ya hajaru, thawbi ya hajaru, tsirara tumburfa, wai ya kai dutsi tufata, thawbi tufata ya hajaru, ya kai dutsi. To hajaru ko yana da rai ko ya ne, kuma dutsi yana gudu, kuma yana tafiya, kaji tsirara, wai yana cewa thawbi ya hajaru, thawbi ya hajaru. Hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, wai hadda su banu, har sai aka ga banu Isra'ila suka kalli Musa, faqalu suka ce wallahi ma bi Musa min ba'asin, a ashe Musa kalau yake, ashe da ake ce yana da kayan maza ashe ƙarya ne. Kaji wai ta nan ma aka iya gano cewa Annabi Musa bai da wannan kayan maza, da matarsa da iyalansa da kowa, amma duk ba a gano ba sai ta wannan fuskar dan a ci mutuncin annabi, tsirara yana tafiya, wai kayansa iyakan dutse yana thaubi ya hajaru, thaubi ya hajaru, wai ta nan aka gano. Wa kaza thawbahu fadda fiqa bil hajari darban, har ma bugun dutsen ya kama yi. Kaga dutse ya koma mutum kenan. To wannan kenan. To har ula yau a mu je mahadisi kuma na gaban nasa. Shi na'am, wannan haza min kisihi, wannan daga jakar Aba Hurairah ne. Dama shi ya faɗa ko ba ka ba ne? Idan ya ji matsi sai ya ci a'a min kisihi, daga jakarsa ne. To bari ko mu ji na 279 shine muhallin shahid din. Wa Abi Hurairata, daga Aba Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga annabi kala, sai ya ce to baina ayyubu, dan girman Allah an ce baina me ake nufi? A gaban mutane. To amma kar ku manta shi wancan wanda yake surutan cewa yayi wai a wankan wai ai a bayan gida ne daga kai sai kai, ma'ana ba a gaban kowa ba. Shi yasa nace muku ya fassara hadisin da son zuciyarsa, shi yasa ya ƙi karanto lafazin hadisin sai kiɗan sa ya rawarsa.
Amma na magana wasu na fassara da
Amma yana ƙalubalantar wasu suna fassara da san ransu. To in ya isa ya ɗauko hadisin ya buɗa ya karanta hadisin harfin bi harfin, lafzun bi lafzin, a ji waye yake fassara ta san zuciya. Mu ga hadisin a gabanmu, ga abin da yake faɗa, ya ce wai a yake cewa wai baina ayyubu, a tsakaninmu sai ga annabi Ayyuba ya ga tasilu uryanan, yana wanka tsirara. Kaga a gabansa kenan, shi ma iya gani shi Aba Hurairah din, ko ba haka ba? Ya ga tasilu uryana, a ma'ana Aba Hurairah yana haka itowa wai annabi ne ya faɗa cewa wai baina ayyubu kenan, wato a gaban annabin akai kenan. Abinda lafazin yake nuna kenan, baina ayyubu, wai manzo Allah ya ce wai a tsakaninmu sai ga annabi ayyubu ya ga tasul uryanan, wai yana wanka tsirara. Kai daga ji ka san ba na annabi ne. Ta yaya manzo Allah zai ce a tsakaninmu ga kuma wani annabi kuma tsirara yana wanka? Wani irin magana ce wannan? Annabin Allah bayan kuma a tsakaninsa Annabi Musa shekara nawa da barin da wafatinsa, amma kuma wai a gaban annabi ake yi. Shi ma annabi shi ke ba da labarin cewa ya ga tasul uryanan, wai Ayyuba yana wanka tsirara ba kaya. Fa kharra alaihi jaradun, wai sai ga wasu fari sai suka faffado, suka fado kawai min zahabin, farin ma na zinariya, shikenan suka fado gabansa. Faja al ayyubu ya hatafi fi thawbihi, wai sai annabi ayyubu sai kawai shikenan sai dinga iba yana tattarawa iya zuba akan tufarsa, yana ta ɗiban farin yana ta tattarawa yana zubawa akan tufarsa. Fanadahu rabbuhu, wai sai ubangijinsa ya kira shi, ya ayyubu, ya kai ayyubi, ya kai Ayyuba, alam akun agnaituka amma tara, shin ban kasance na wadatar da kai gabaran abin da kake kallo na wannan menene farin zinariya ba? Ban wadatar da kai ba?
Qala bala wa izzatika, sai wai annabi Ayyubu sai ce eh haka ne, na rantse da buwayarka, walakin laginan bi an barakatika, sai dai ai ba wata wadata gare ni ga biran wato albarkarka. Sai ce warwahu Ibrahimu, Ibrahimu ya rawaito daga Musa dan Uqbata dan Safawana dan Sulaimin daga Ada'u dan Yasarin daga Aba Huraira, shi kuma wai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce baina Ayyubu, ya ce a gamunan a tsakaninmu sai ga Ayyubu wa iyazu billahi wai yagtasil uryanan, wai yana wanka tsirara. To yanzu dan Allah dan Annabi ga lafazin hadisi cewa yayi baina, shi kuma wannan mai surutai ba haka ya faɗa ba, sai ya ce wai kamar daga kai sai kai, wato a keɓance kenan. Amma hadisi ba inda ya ce a keɓance, lafazin hadisi ba inda ya ce a keɓance. Wannan kenan.
Ko dai luga ne ba magana ba.
A to ya fito ya bayani, in a lugance ne ya fito ya bayani, su zo su yi mana wannan bayanin. To kuma ta hadisi na 280 ana gani? To wannan shi kuma hadisi na 280 ya al'ummar manzan Allah, hadisi ne wanda yake ba mu da ja a kansa, ya fi kwanta mana, domin shi ne hadisi wanda yake idan bincike ya biyo ta kansa, shi kan wannan hadisin ya kwanta a rai.
Sallallahu alaihi.
Kar ku manta dama manzan Allah yana cewa idan kuka ji magana daga gare ni aka ce ni manzan Allah na faɗa, to ku auna ta da hankalinku da tunaninku. Idan maganar nan ta kwanta a rai, mai tsafta ce, mai daɗi ce, hankali ya karɓe ta, zukata sun karɓa, ƙwaƙwalwa ta nutsu, to wannan daga gare ni ne, ni na faɗa. Amma idan kuka ji magana aka ce ni na faɗa kuma tsikar kanku ta tashi, kuka ji bata kwanta muku ba, bata dace da muru'ata ba, bata dace da mutunci na ba, to ni ne mafi cancanta da kyamatta da gudatta. Saboda haka wannan yanzu hadisin da za mu karanta babu tasattur anil gusul inda nasi, to wannan yafi kwanta mana. Babi na 21, cewa babin da zai maganar wato sitira a cikin wanka gabaran mutane, kar ma kowa iganka. To shi lafazin yana cewa hadisi na 280, haddathana Abdullahi ibn Masmalata an Malikin an Abin Nadari maula Umar bin Ubaidillahi anna Aba Murrata, cewa Aba Murrata maula Ummu Hani'in, kun san Ummu Hani'in ita ce yar uwar Imam Ali dan Abu Talib, a binti Abi Talibin, Ummu Hani yar Abu Talib, mahaifin Imam Ali dan Abu Talib kenan. An fahimta ko? Wato Ummu Hani ita ce, wato ina jin yaya take wa Imam Ali, ko dai kanwa ko yayarsa, yar Abu Talib kenan. Akhbarahu, to ita ta bashi labari annahu sami'a Ummu Hani'in, ya ce shi ya ji Ummu Hani yar Abi Talib ta kulu tana cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tace wata ran naje wajen manzon Allah amal fatahi, a lokacin da aka yi wato a shekarar buɗi kenan da aka yi fatahu Makkata, fa wajadtahu yagtasilu, tace sai na samu annabi yana wanka, amma wa Fadimatu tasturuhu, na Fadima ta nema sutura, na Fadima ta nema sutura. Amma wancan hadisin baina aka ce suna gani kenan, amma wannan Ummu Hani bata sanya akai ba, sai dai ta ce na Fadima tana suturce annabi. Faqala, sai annabi ya ce man hazihi, wace ce wannan? Faqultu ana Ummu Hani'in, sai ta ce ni ce Ummu Hani. To kaga wannan hadisin a wato ya fi kwanciya a rai, domin ba a ce an ga manzon Allah ba, tunda yarsa na Fadima ta zame mar sutura ta kare shi. Wannan kenan. To mu koma kan maganganun wannan bawan Allah kafin mu duba Ibn Majah, mu sake wato samun wasu hadisai wanda Abu Hurairah da bakin sa yake faɗa, ya ce ai shi kuma kaga yanzu a wannan muka karanta sahabbai ne suka tsiye shi, suka kure shi, har dole ya fito ya sallama ya ce ba daga annabi ba ne. To a wannan ma shi ma kai tsaye ya ce ai annabi ma ya ce kawai mu faɗi ma magana in dai mai kyau ce, ko ba shi ya faɗa ba to mu ce shi ya faɗa kawai, haka ya faɗa. Amma da suka tayi sai suka datse hadisin, suka datse hadisin, dole in ba mai ido da kwalli ba ne ba zai iya tattaro hadisan ɗaya can ɗaya can ɗaya can ya haɗa, wato ya haɗa wannan datsewar ba. To bari mu ƙarasa shi maganganun wannan bawan Allah tukunna. Akwai tuhume-tuhume da ya mana wadda yake shi ma ya kamata a kai wannan tuhuma kansa. Yake cewa wai Inda yake cewa wato wai akwai wata aya da ta haramta cewa mutum ya tuɓe wanka a bayan gida kenan shi kaɗai kuma tsirara. Sai mu ce masa a to dama a ina aka haramta haka? Waye ya ce a bayan gida kai kaɗai daga kai sai Allah ka tuɓe kai wanka a ce haramun? A ina ka faɗa haka? Wannan kenan. Da haka ga tambaya har ula yau, ya kawo aya guda ɗaya tak ko hadisi ingantacce daga annabi da ya halatta wa annabi Ayuba yin wanka tsirara a gaban mutane, tunda lafazin hadisin kenan. Lafazin hadisi shine cewa annabi Ayuba ya tuɓe tsirara ya yi wanka a gaban mutane uriyanan, ko ba haka ba? To ya kawo aya daga Allah a Alƙur'ani cewa inda ya halatta ko inda Allah ya izini cewa annabi Ayuba ya tuɓe ya yi wanka tsirara kuma a bainul jama'a, ya kawo wannan. Wannan kenan. Sai ya ce wai shari'arsu daban tamu daban. Wannan kenan. To wannan shari'arsu daban tamu daban, wannan kuma ai wani abu ne mai zaman kansa. Da aka amsa anan shine ya kawo mana inda aka halatta wa banu Isra'ila yin wanka tsirara a gaban jama'a, ya kawo. Ko ba gaskiya bane? Mun ji shari'ar su daban tamu daban. To a tasin ma ya kawo inda aka halatta musu cewa su tuɓe a gaban jama'a din su yi tsirara, sai ya kawo wannan ayar. Sannan kuma ya kawo kisar Annabi Suleiman a irin aikin da aljanu suke masa na manyan gine-gine da mutum mutumi, duk da irin wannan. Sai mu ce to amsar wannan shine ai Alkur'ani ne ya faɗa cewa wai inda wannan maganar ta Annabi Suleiman kenan na wannan tamasil ɗin da aka yi magana da gine-ginen nan da horewar aljanu, wai inda ba Alkur'ani ta zo ba, inda a bakin Aba Hurairah ta zo, da yanzu ana tsinewa Aba Hurairah, da yanzu ana tsine mar. Sai mu ce to ai shi kissar Annabi Suleiman ai wannan abu ai Alkur'ani ne kawo ta. Saboda haka tunda Alkur'ani ne kawo ta, ba wani matsala, ba wani abin nan. Wannan shine hakikanin gaskiya. Wannan kenan. Sannan ya kawo ayar sujada da ƴan uwan Annabi Yusufa suka yi masa da kuma mahaifinsa da mahaifiyarsa inda suka yi mara sujada. Sai yake cewa ai a addininmu haramun ne wani yayi wani sujada. To amsa anan sai a ce to wannan ma ai shi ma Alqur'ani ne. Alqur'ani ne, wato yana nufin duk waɗannan maganganu inda ba a Alqur'ani bane da Aba Huraira ne ya kawo, to da yanzu ana zagin Aba Huraira, ana cewa ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Annabi. Sai mu ce to ai wannan daga Alqur'ani ne, shi kuma hadisi ba Alqur'ani bane. Me yasa malaman hadisin suka fitar da hukunce-hukunce na tantance hadisai? Wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan hasanun li ghairihi ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ba saboda tantance hadisan manzon Allah bane? To ta yanzu za a haramta al'umma tantance hadisai? Wannan kenan. Saboda haka wannan amsar ta shine ayi Alqur'ani ne kawo. Sai yake cewa kuma wai in banda rashin hankali, wato ma'ana rashin hankali ne yake ɗaukar mu muke musa irin waɗannan hadisan. To amsa anan shine ya dai lalabi suwaye masu rashin hankalin, ya lalami waɗanda ba su da hankalin kawai, abin da za mu ce masa kenan. Yawwa, ta yi na gabansa ne ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. Wannan kenan. Sai yake cewa wai ai an ba Annabi Suleiman da Annabi Dawud mulki baki ɗaya. Sai mu ce to wa ya faɗi wannan? Ba Alƙur'ani ba ne ya faɗa? To tunda Alƙur'ani ya faɗa sai me kuma? Ai magana ta ƙare ai. Zancen Allah wanda duk bai yarda da zancen Allah ba wannan musulmi ne? Ai ba musulmi ba ne. Da haka wannan Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, an wuce wannan kawai. Sai yake cewa kuma wai yau da a ce Aba Huraira ne ya ruwaito cewa Annabi Suleiman ya roƙi mulki wanda kar a ba wani bayansa, to da yanzu yana nan yana tsine masa, haka yace. To wa yake nufi? Me yasa bai faɗi sunansa ba? Me yasa waye da yanzu yana nan yana tsine wa Aba Huraira? To ga amsar ta anan. Sai mu ce tabbas inda ba Allah ne ya faɗa a Alƙur'ani cewa wato Annabi Dauda ya roƙi Allah ya bashi mulki wadda wato ainihin kar ya ba waninsa ba, inda ba Annabi Suleiman kai, inda ba Annabi Sulaimanu, inda ba Allah ne ya faɗa haka a Alƙur'ani ba, ya zama Abu Huraira shi ya faɗa, kuma da ya faɗa ɗin babu hadisi ingantacce daga Annabi, to mu ba za mu tsine masa ba.
Amma za mu ce ya zuga ta. Eh, za mu ce ya zuga ta domin yawa daga irin jakarsa ce, eh, wacce ta baya ba, daga jakarsa ya ɗauko. Dan dama ya faɗa yakan kwaso daga jakarsa. Saboda haka amsa anan shine da zai ce mana wai yau inda Abu Hurairah ne ya ruwaito cewa Annabi Suleiman ya roƙi mulki wanda kar a ba wani bayansa, to da yanzu ana nan ana zagin sa ana tsine mar. Sai mu ce lalle haka ne, in dai har ya tabbata Abu Hurairah ne ya ruwaito hakan, ya ruwaito wannan magana, kuma ya zanto Allah bai faɗe ta ba a cikin Alƙur'ani.
Kuma bai da wani shaida.
Yawwa, to in dai ya zanto Allah bai faɗe ta ba Alƙur'ani, kuma babu wani hadisi ƙwaƙƙwara ingantacce daga Annabi a kankin kansa shi Abu Hurairah ya faɗa, to za mu ce ya zuga ta. Tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce, ga ta nan ga ta nan ku ta zo mu ji ta.
Da gurin kus.
Ƙurin ƙus. Dalili hujjar mu anan, shi Abu Hurairah da bakinsa yace daga jakarsa yake kwaso hadisan. Dan Allah anan mun zagi Abu Hurairah? Mun faɗi waƙi ko mun faɗa ba? Saboda haka in dai Allah bai faɗa abu ba, kai Abu Hurairah ka faɗa, kuma babu hadisi, ba wasu sahabbai ƴan uwanka wanda suka tabbatar da abin nan daga Allah ne, kai a ƙashin kanka ka faɗa, to lalle akwai alamar tuhuma a wannan magana. Danganawa Allah ƙarya ne, kuma haramun ne a yi wa Allah ƙarya. Haka wanda ya zo yana warwarewa ba za a tume da cewa wai yana zagin sahabban manzon Allah ba. Mu anan ba mu ga zagi ba, ba inda muka ga zagi anan. Wannan kenan. Sai yake cewa wai irin waɗannan haukan da waɗannan hauma-hauman ita ce wasu suke kwasowa yanzu, wai su tura wa jama'a su ce wai sun yi bahasi, sun yi bincike, sun gano kaza da kaza. Sai mu ce hasada ta motsa. Eh, wannan binciken da Amirul Wa'izi ne yake yi shine ake ta magana kuma cewa wato a nufinsa wannan bahasin ba ma Amirul Wa'izi ne yake yi ba, wai kwasowa yake daga littattafan Yahudawa da Nasarawa almustashriqun yake kwasowa yake zuwa yake faɗa. Amma ba gashi yanzu a cikin Buhari muka kawo hadisin, ko ba cikin Buhari bane?
Shi masa shirkin ne.
To ka gani, to shikenan yanzu Buhari ma mustashriqin kenan, shi ma Buharin, Imamul Buharin shi ma kenan ba Yahude ne daga bakinsa, dan haka ya faɗa, ya ce a littattafan Yahuda ake kwasowa. To Buhari ya zama ba Yahude kenan a bakinsa. To kun ji masu zagin manya. Na farko ya yi wa Annabi ƙarya ga yanda shi Abu Hurairah ya ruwaito a lafazin hadisin, kuma ya yi wa Abu Hurairah ƙarya, ya ƙaryata Annabi, kuma ya zagi Annabi Ayuba, ya zagi Annabi Ayuba, ya zagi manzon Allah. An ƙirƙiri ƙarya an dangana ta ga Annabi, kuma an zo an daɗa fassara ta da san zuciya da ƙin Allah. Saboda mai? Saboda in ya fassara baina ɗin nan zaka ji a gaban jama'a aka yi, amma sai ya ce wai daga shi sai shi kawai, kamar a banɗaki kenan ko a bayan gida. To ya kawo mana lafazin inda aka ce a bayan gida aka yi ko a banɗaki ko a wani gu. Wannan kenan. To kuma har izuwa ƙarshen maganganunsa wanda yake cewa wai yake yana kira da gwamnati, yana yaba mata irin ƙoƙarin da take yi na dakatar da irin waɗannan muryoyi da suke kare manzon Allah. Sai mu ce alkamalu lillahi, ita dai gwamnati tana da malamai kuma ta san me take yi, tana da ilimi. Saboda haka su suna bibiyar kowa, karatun kowanne malami suna bibiya nan. Okay, to shikenan, suna bibiyar kowanne karatu na malami. Kuma magana ta Allah da Annabi, ita ƙasar nan ba wanda aka hana yi addininsa. Saboda haka na'am.
Gwamnati ta hankali ta su suka kunna Boko Haram.
Eh, ƙwarai kuwa, da haka ita gwamnati ai ta san me take yi, kuma ta hankalta ta sani Boko Haram suwaye saka kunna ta. Wannan tantance hadisan manzo Allah ne, ba wani matsala da zai kawo. Dan an zo ana gaya mutane cewa ga wani hadisi bai inganta ba, an yi wa Annabi ƙarya, ba wani matsala. Amma su Boko Haram fa, su tashin bama bamai, su waye suka haddasa wa'annan? Waye kawo wannan hautsinan Boko Haram? Kowa ya san wannan firkar ita ce ta kawo. To ka gani, abu kaɗan ya zama tsadda jini, duka irin wannan ne. To yana ga a gurguje bari in karanta mana wannan hadisin na Ibn Majah, daga nan kuma sai mu a ƙarasa bayanan a wannan kenan insha Allah. Na ina na sa ne alama? To ina dan neman shikenan, na gan shi ma kawai, Allah yadda. Gashi nan. A ga hadisin da Abu Hurairah yake cewa za su iya faɗar magana ko annabi bai faɗa ba, ko annabi bai faɗa ba za su faɗa in dai mai kyau ce.
Kuma su dangana wa annabi. To amma babbar matsalar sun datse tuhumar da sahabban suka yi masa, suka takura shi ya faɗi hakan, sun datse ta a Ibn Majah din. Sun datse ta.
Kuma
Eh, shi kansa Maulana Amirul Wa'izi ne sai zazzakulo su idin gayi.
Sarki biya.
Sai zazzakulo su idin gayi. Ya ɗauko wancan lafazin a can, ya ɗauko wancan lafazin a can, ya ɗauko wancan lafazin a nan. A nan aka haɗa sahabban da suka tuhumi Abu Huraira, suka takura shi, ya ce kawai annabi ne ya gaya masa cewa za su iya ƙirƙiri magana su faɗa in dai mai kyau ce su ce daga annabi ne.
Ga hadisin mana ba hajji wani ba.
Eh, to gashi nan hadisi na 21 a cikin Ibn Majah, hadisi na 21. Haddathana Ali ibn al-Munziri, haddathana Muhammad ibn Fadl, haddathana Maqburi an jaddihi an Abi Hurairata, daga Aba Huraira, shi kuma ya ce wai a nan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, annahu qala, wai annabi ya ce la a'rifanna ma yuhaddithu ahadukum anni alhaditha wa huwa muttaki'un ala arikatihi fa yaqulu iqra qur'anan ma qila min qawlin hasanin fa ana qultuhu. Duk abin da aka faɗa, ma qila min qawlin, duk abin da aka faɗa na magana hasanin in dai mai kyau ne, fa ana qultuhu, to ni na faɗe shi ko da ku ban faɗa ɗin ba. To amma sahabban da suka titsiye shi an datse wannan jimlar, wanda sai dai masu ido da kwalli, sai irin su Maulana Amirul Wa'izuna su suke zazzakulo wajejan.
Na'am.
To saboda haka tuhumar Aba Huraira da kirkira annabi ƙarya a cikin littattafai muka samo su, ga Buharin ga Ibn Majah din, ba a inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa.
Na'am.
Da haka batun cewa ana zagin sahabban manzo Allah wannan ƙarya ne.
Zai.
In dai za a buɗe hadisan to za a karanta kuma za a ga haka. To saƙonmu na ƙarshe, tunda ina ga lokacin ya ja, shine abin da muke gaya wa shi wannan bawan Allah da yake wannan tuhumce-tuhumcen, a ya sani cewa a la wala khadimun ata'a ka asin min al-khidam kaifa ya qaumi yastawi sa'yu banin wa man hadam.
Na'am.
Malaman larabci suna faɗar haka. La wala khadimin ata'a ka asin min al-khadam. La wallahi ba zai yiwu ba. La wala khadimin ata ba zai yiwu ga hadimin manzon Allah ata mai biyayya yayi daidai ka asin kamar mai zunubi daga hidima ba. Ga wannan baya yin hidima, baya yi annabi hidima, ana ƙoƙarin tantance hadisan manzon Allah, shi kuma baya yi, yana gaba da masu wannan aikin. To ta yaya aikin mai ginawa da mai rushewa za su yi ɗaya? Ba zai yiwu ba. La wala khadimin, la wala khadimin ata ka asin min alqidam. Kaifa ya qaumi, ya ku mutane na, ta kaka zai yiwu yastawi sa'ayubanin, aikin mai gini, mai gina annabi, ta ya zai yi daidai wa manhadam da mai rusa manzan Allah? Yanzu yana hadisan da muka karanto suna rusa manzan Allah, sai ga wani kuma ya zo yana ginawa, to ta ya aikin su zai daidai? Ko kuma in ka ga dama ka ce kaifa ya qaumi yastawi sa'ayubani, ta yaya aikin mai gina mutane akan ƙarya zai daidai da wa manhadam da mai rusa hadisan ƙarya? Kaga ba za su yi ɗaya ba. Wannan kenan. Da haka abin da nake gaya shi wannan mutum, ina ce masa ana ƙirnu majalihi, ni ne tsarar mayawarsa, ni ne tsarar mayawarsa, wa ƙarinu jidalihi, kuma ni ne sa'an jidalinsa akan wannan matsalar ta wannan hadisin ta taɓa annabi Ayuba da taɓa manzan Allah da cewa mu ne muke zagin sahabban manzan Allah. To ya fito, ni na zama tsaransa, ya zo mu zuba ta a yi zube ban ƙwariya, ya zo a zauna da shi. In mu ne za mu je kanan, ya gaya mana mu je kanan, idan kuma zai dawo Baucin, ya dawo Baucin, sai mu zauna a tantance waye yake zagin sabon manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
A ba da tun da muka fara ba inda muka zage shi. Duk wanda ya ce mun zage shi, Allah zai mana hukunci a tsakaninmu, ya kawo gun zagin.
Na'am.
In wa'annan hadisan su ne zagin, to ba mu muka fara zagi ba.
Ƙwarai.
Saboda haka ya zo shi, ana ƙirnu majalihi wa qarinu jidalihi. Wa idza shi'ita, idan ka so, ina nufin shi mai maganar kenan, mun fahimta ko? Wa idza shi'ita zaka, in ka so haka, farudin najiban wadu mujiban litara ajiban. Shine kuwa wato ya hore wani ingarman doki, watan A ya kirawo kuma mujiban mai ansawa, litara ajiban, dan ya ga abin mamaki.
Na'am.
Saboda haka abin ba wai a yarinta ba ne ko ƙuruciya ko rashin fofula ko wani abu, a'a, harkar karatu harka ce ta gaskiya, inda za a karanta gaskiya. Da haka in har ya bar garin, to a gaya masa ya dawo baya ta haihu.
Kuma yana gari.
In kuma yana garin, to muna gaya mar akan wannan hadisai da ya karanto cewa ana taɓa manzan Allah, ana cin mutuncin Annabi Ayyuba, kuma ana zagin sahabbai, musamman Aba Huraira. To ya zo mu zauna mu kuma mu tabbatar masa cewa shi ne ma ya zagi Aba Huraira, shi ya zagi Annabi Ayyuba, shi ya zagi manzan Allah, shi ya juya Buhari maganganun, ga abin da Buhari ya rubuta, shi kuma ga san zuciyarsa inda ta kai shi. Wannan kenan. Kuma muna gaya masa innal bugatha bi ardina la yastanthiru. Ya sani tsadar gamba ita ce baƙu a ƙasa a nan garin mu ta Bauchi, ba za ta zama mikiya ba. Eh, kar ya ɗauka ya ci bilis, bai ci bilis ba. Ya zo ya yi maganganu, duk da dai a tsorace maganganun, maimakon ya yi tun farkon wata yadda za a dira, sai ya ga bari ya kai ƙarshe yadda daga yayi ai kaga zai tafi. To ka yawwa zai gudu, ta gani da yi sai ya gudu. Me da ya taɓa matsalar mana a farkon tafsirin nasa, sani yayi akwai zakaru da za su yi tara. To amma me yasa sai da ya zo rufewa? Kaga yana yi kenan, ko da an man raddi ya tattare nasa ya arce.
Ya
To in ɗalibansa sun isa su fito su ƙwace shi, mu muna gaya musu cewa ƙarya yayi wa Annabi, kuma ya zagi Annabi, ya zagi Annabi Ayuba, ya zagi kuma hatta mabiyan, hatta shugabannin nasa. Aba Hurairah ma ya zage shi, saboda ya canja Aba Hurairah magana a cikin sharrin ma, ya canja sharrin, sharrin ma ya kirkiri nasa. Wannan kenan. Da haka inna na'am.
Man shaba.
Eh, innal bugatha bi ardina la yastansiru, ba zai yi tsadar gamba ita ce baƙo a ƙasar mu ta zama mikiya ba. Wat tamyizu indana bainal fiddati wal qaddati mutayassirun. Sannan kuma tantancewa a tsakanin mu, tsakanin alfiddati tsaba da wato alfiddati ko azurfa, wal qaddati kafin bil fata kenan, da kuma ƙasa, mutayassirun, wannan mu mai sauƙi ne a kanmu. Saboda haka mu in dai akan wannan matsala ce, za mu tantance masa cewa hadisin Abu Huraira ya taɓa janibin manzon Allah, domin ya yi wa Annabi ƙarya. Annabi bai ce Annabi Ayuba yana wanka tsirara yau a gaban jama'a ba, sam Annabi bai faɗi wannan ba, kuma ba mu yadda ya faɗa ba. Hujjar mu ta farko, Abu Huraira ya ce ya ƙirƙira, shi ma ya faɗa ne, ba daga Annabi ba ne. To ta ya za mu aminta da wanda yake da wannan halin cewa yakan ƙirƙiri abu ya faɗa ba daga Annabi ba, daga jakarsa, kuma ya zo ya faɗa abin da ya taɓa darajar manzon Allah, ya taɓa darajar ɗaya daga cikin annaban Allah, Annabi Ayuba, sannan kuma mu sallama masa mu karɓa? Me ya laifin mu dan mun ce ba mu yadda ba? In kai kaga za ka yadda, ka yadda. Wanda ya ga ba zai yadda ba, ba dole ya yadda ba. Wannan hadisin ba Alƙur'ani aka ciro shi ba, ba Allah ne ya faɗa ba, babu hadisi ingantacce daga Annabi. To kuma ya taɓa darajar manzon Allah, ya taɓa darajar Annabi Ayuba, ta ya za mu imani da wannan hadisi? Haka mu ba mu yadda da wannan hadisi ba, ba cin mutunci, ba zagin wani. To ina ga mun kawo ƙarshen, sai kalma ta ƙarshe da zan gaya masa. Wannan awun da ya zo mana, wakiltu lil kali kama kalali an wafa'il kaili aw baksihi walam ukassiruhu wa sharrul wara man yawmuhu aksaru min amsihi. Abinda muke gaya masa shine wakiltu lil kal, gashi mudin awon da mun auna, ko ba haka ba ne? Da haka na auna masa, na auna lil khali ga abokin magana ta, ma'ana akan wannan abu, kama kalali, kamar yadda ya auno min. Duk da dai shi yanda ya auno sharri ya auno, dan ya zagi Annabi Ayuba, ya zagi annabuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yawa ala wa fa'il kaili, bisa cika mudu, mun cika mar mudu au baksi, ko kuma wato karewarsa. Yanda ya zo da mudu a ciki, to sai mu cika masa mudunsa. Idan ya zo da mudu a karye, to mu ma sai mu shafe, sai mu bashi a karye. To saboda haka idan ya ji zafi akan wannan raddin, to irin mudun da ya zo da shi ne aka auna masa. Walam ukassirhu, ni ban tauye mar mudu ba, dan ko sunansa ma ni ban kama ba, ban ma san shi ba, karatun na ji, abubuwan na ji na minti 18, kuma yana wayoyinku. In ma na faɗa abin da na ce ya faɗa ba a ji ba, to akwai karatun a hannunmu. Yau a tsorace ya faɗa, yana shi wancan na ya waske bai faɗi sunan malam ba, to mu ma yi za ba mu faɗi sunansa ba. Yau ayi me yake cewa duro kenan, wannan kenan. Haka ni ban toye mar mudu ba, saboda me? Wa sharrul wara, kaga sharrin talikai shine man yawmuhu, wanda yininsa ya zama aksaru mafi taɓewa min amsihi daga jiyansa. Yanzu ba yayi ya tafi ba, to kaga a da yanzu yau gashi muna yi masa raddi, kaga karyayye ne min amsihi daga jiyansa, sanda yayin shi yana ga kamar ya ci bilis, To bai ci bilis ba, dan gashi yanzu yau ɗinsa ta zama ma'abuciyar sharri, domin gashi an mayar mar an fito da hadisan na gaskiya. Da haka yau ɗinsa ta zama karayya daga jiyansa. Wa kullu man yatlub indi jana, muna gaya masa, wato ina ce mar duk wanda yake neman abin tsinka daga gare ni, kace in baka kayan marmarin da ka ban na shuka, to fa malahu illa jana garsihi, to fa ba abin da zan bashi face sai wato abin ɗasar dashensa. Wannan da abin da muka faɗa dashensa ne ya dasa, ko ba ka ba ne? Yanzu a ramma kamar mutum ne ya kawo maka mangwara ka dasa mar, shekara da shekaru mangwara ya yaya, sai ya zo ce ka bashi mangwara na ƴaƴan mangwara, wanne zaka, me zaka kawo masa? Ba ƴaƴan mangwaron da ka dasa masa ba, ko ya kawo ka dasa masa? To saboda haka ai mangwaron sa ne shi ya dasa. Da haka wa'annan maganganu duk wanda ya ji zafi daga shi har ɗalibansa, to ya sani wato dashen, wato ƴaƴan dashensa ne ya kawo. La abtagi algamana, domin ni bana neman dukan hanci, ba zan yadda ka daki hanci na ba. Wala anthani bisa faqatil magbuni a fi hisihi, ba kuma zan karkato ba, ba zai karkato da ni ba da bugun hannun almagabuni wanda aka bugi hancinsa a cikin hissihi, wato ainihin rabansa. Ma'ana ba za mu yadda ya zo kawai ya yi maganganu na hauka na jahilci hatta kai ga ya taɓa Annabi Ayuba, ya taɓa manzan Allah, kuma a bar shi ba zai yiwu ba. Da haka wanda mu mayar masa ya san cewa ba irinmu ne ake dukan hancinmu ba. Walastu bil mujib haqqan liman la yujibul haqqa ala nafsihi, dan ban zama mai wajabta haƙi ga wanda shi baya wajabta haƙin akan kin kansa ba. Wa rubbama zaqil hawa, saboda sau da yawa fa zaka ga mai zaƙin baki, rubbama zaqil hawa, zaka samu mutum mai zaƙin baki, kala ni wai ya zace ni wai asduquhu alwudda, wai wato in gaskata mar wannan soyayyar ta zaƙin bakin. Ka zo kai ta kwaikwaya da wani sanyin murya, kun san ai da sanyin murya yake yi, saboda ya tara yan boko ana ci ai shi mai haƙuri ne, yana wani masa murya, ana wani masa murya, ana yi kamar yawa da dan ɗanɗano ana ɗan yi wai dan a yadda da shi. To sai dai in wa'annan ɗin ne za su yadda da shi, amma mu ba zai yi ba, saboda gashi a karatu an gaya mana Laraba suna cewa wa rubbama zaqil hawa qalani asduquhul wudda ala labsihi, bisa rikicinsa, rikici ne ya kunshe da sharri a cikin zuciyarsa, dan ba alkhairi ba ne. To ina ga ai mun kawo ƙarshen bayanan, saboda haka dai a taƙaice dai wannan shine muhallin shahid ɗinmu na wannan zama da muka yi, ƙarerai da yawan maulanmu Amirul Wa'izi na duk da ba kama suna, to amma ai kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. To alhamdulillah mu ba mu kama sunansa ba. To abin da muke so mutane su gane su fahimta shine ba ma zagin sahabban manzon Allah, ba ma aibata wani daga cikin sahabban manzon Allah, kuma ba ma zagin manya-manyan malamai. Amma za a karanto hadisai daga annabi, idan sun inganta, in sun inganta mu inganta su.
Ko wanda suka yi zaluncin aikin su muke faɗa.
Yawwa, su ma wanda suka yi zaluncin abin da suka faɗa yake faɗa ba wani abu ba. Saboda haka ni ina ganin wanda duk bai gane wannan ba, ko dai da gasken bai gane ba ko kuma son zuciyarsa. Amma abin nan a wadihan ake yi, a fili ake yi. Saboda haka ba wani maganar zagin sahabbai a nan. Ƙwarai kwa yaƙi ta ci su, wanda duk ya ce muna zagin sabon manzon Allah, alƙalin mu Allah Ubangiji ran kiyama Allah zai mana hisabi, ba kuma za mu yafe masa ba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya Allah, amin.